To fa, ku za ku kalli wannan bidiyo har ƙarshe, za ku ga yadda matasa suka fusata suka hau kan tituna a jihar Sokoto tare da yin zanga-zangar ƙin amincewa da wasu wa'azuzzuka da malamai ke yi, inda suke cewa iyayen Annabi suna wuta, wa iyazu billahi. Lamarin dai ya tunzura matasan, inda suka ce sam ba za su zuba ido su ga ana taɓa daraja ta fiyayyen halitta Annabi Muhammadu da iyayensa a jihar Sokoto ba, inda suka ce wannan abu sam ba zai ci gaba da faruwa ba. Tun da fari dai wani matashi da ake kira Mai Barewa shine ya assasa zanga-zangar ta hanyar cewa idan waɗannan malamai ba su daina ire-iren waɗannan wa'azuzzuka ba, to zai ɗau mataki a kansu, ma'ana zai je har masallatansu ya far musu. Inda daga bisani kuma bayan ya saka rana sai ya fasa zuwa masallatan, lamarin da ya sa ya kira ga matasa, su kuma matasa suka amsa kira, inda suka fara zanga-zanga a cikin gari tare da shan alwashin ko dai waɗannan malamai su daina kai iyayen manzon Allah wuta ko kuma su bi su har gidajensu su ƙona su a cikin gidajen. Wannan zanga-zanga dai ta ɗauki hankali ƙwarai da gaske domin ta zagaye birane da ƙauyuka da manyan tituna na jihar Sokoto. Kamar yadda kuke gani a cikin wannan bidiyon, wannan dubbai ko kuma in ce wannan kaɗan kenan daga wani ɓangare na matasan da suka fito suka yi wannan zanga-zangar. Kuma malaman da suke yin wannan wa'azi sun haɗa da Sheikh Lukuwa, wanda shine ya fara yin wannan wa'azi a jihar Sokoto. Sai dai daga baya an samu wani malami mai suna Sheikh Murtala Asada, wanda ya fito shi ma ya goyi bayan cewa tabbas iyayen Annabi suna wuta, inda matasan suka ce to da shi Sheikh Lukuwa da kuma shi Sheikh Murtala Asada za su bi su har gidajensu su ƙone su a cikin gidajen, sannan su rusa gidajen. A nan muke so da ku bayyana mana ra'ayoyinku kan wannan batu. Shin kuna tare da waɗannan matasa ko kuma kuna tare da malaman?